Tana ta ringin bata ɗauka ba, kila ta yi wa wayan nisa ne. Sai ta risana ta karɓa. Ke, ina za ki da IV? Ta yi wuri-wuri. Bilkisu ta sake ɗaga murya, baki ji me na ce ba ne? Sai ta hau soshe-soshe. Dama yaya Muhsin ne ya ce na bawa yaya. Ita mai hana ta fita ta karɓa. Yaya ba ta jin daɗi, cewa ta yi na ce ma ba ta nan. Haka ta ce da ke? Ta rufe ɗakin cikin zafin nama, ba ta yi wata wata ba ta afka mata da duka. To ne muka tsaya.
Yawwa, ehe, Maman Zara da dukkan sauran mata da 'yan mata da ke cikin wannan kasuwa, da ku ɗaga kanku ku hango mini uwa na ba da mama.
Na gabari, ai Yahaya Ahmad Maraya Kicin muka hango.
To ai su ne uwa na ba da mama a duniyar kayan kicin. Ai yanzu can za ku garzaya ku sayi kayan kicin daban-daban don kayan ku ne ya tsinke a gindin kaba.
A lallai haƙiƙa Yahaya Ahmad Maraya duniyar kayan kicin. Na gabari, ni dai blender, dinner set da kuma jug nake da buƙata.
Ni kuwa Food Plus kayan silba Milman nake da buƙata.
Ku sha kurimin ku, duk akwai su a Yaya Ahmad Maraya Kicin cikin sauƙi da rahusa. Wani babban abin albishir ga kicimomin hajiyoyi da 'yan mata masu haɗa kayan kicin. Na gani na faɗa, Yaya Ahmad Maraya na yi muku banan zangara basar kayan kicin don kusantowar azumin watan Ramadana. Haka zalika, dilolin kayan kicin masu sari su ma an rage musu kashi 30 cikin 100.
Ku yi maza ku garzaya Yahaya Ahmad Maraya Kitchen don kwasan garaɓasan azumin watan Ramadan. Yahaya Ahmad Maraya Kitchen na nan a lamba 25 26 gidan mai kanti daura da masallacin Idi, ko a kira 08033685668.
Yanzu ko za mu ci gaba. To a can gate kuma Muhsin na shirin tafiya, Abubakar ya sawo kai. Da sauri ya fito daga motarsa suka gaisa sannan ya wuce. Yana saka kafafunsa a harabar gidan ya dinga jiyo kukan Nasma. Da gudu ya ƙaraso ya ƙwace ta. Cikin tashin hankali Bilkisu ta shiga maida mishi abin da ya faru. Na sani dama da gaske kike yi. Cikin murya kuka Nasma ta ce, ku yafe min baba, wallahi ba zan iya aurensa ba, na amince wallahi yau ɗin nan ku haɗa na aure da duk wanda kuke ra'ayi amma ban da shi. Tilas Abubakar ya sassauta murya, me yasa? Wani abun ya aikata miki? Bai min komai ba amma ba na son sa, ku taimake ni. Cikin kuka sosai take maganar. Al'amarin ya fi ƙarfinsa ya jinjina kai, shikenan. Takaici ne ya sanya shi barin ɗakin. Daga shi har Bilkisu ba su iya runtsawa ba ko tauna maganar sun ƙi, haka suka zauna kamar kurame, al'amarin ya fi ƙarfin su tattauna shi. Washe gari ta je gaida shi, ya ce da ita ta shirya ta je babban gida, kakana son ganinta. Ko gezo bata tsorata ba, ita dai har yau tana a kan bakanta. Bata shiga kowane sashi ba, kai tsaye gurin kaka ta wuce. Yana zaune a kan buzu, lazumi yake yi. Ta zauna a gefe tana jiran shi. Abinda bata sani ba tuni ya daɗe da gamawa, zura mata ido kurin yayi yana nazarinta sannan ya gyaran murya. Shiryayya, mun ji salon da kika tsiro da shi kuma wannan karon. A ce har abada ke ce kurin mai matsala? Me yasa kike fitinanne yarinya ne? Haba Nasma, shin ba kya tausaya iyayenki ne? A ce duk wani abu daga gurin ki yake kulluwa? Kina baiwa iyayenki wahala? To ya kamata ki dinga sassautawa. Yanzu gashi daga ni sai ki, ki gaya min matsalarki. Sai ta sa kuka, tana son ta faɗi dalili sai dai zuciyarta ta ƙi aminta da hakan. Ni ba kuka na ce ki mun ba. Kaka kai mun rai, wallahi ba zan iya aurensa ba. Mamaki ya busar da shi, shin wace irin yarinya ce ke Nasma? Anya magana Hamza babu gaskiya? Kaf zuri'a shi bai taɓa samun mai kafiya irin Nasma ba. Idanun shi sun kaɗa jajir. Ni ne na ja, tashi ki je, amma ki sani muddin baki janye ba, to ni ma zan cire kai a batunki. Kodar ba ta yi ba, ta miƙe ta koma gida. Ɗaki ta shiga ta dinga kuka, wani irin ciwo zuciya take mata.
Ku yi haƙuri baba, duk abin da zan sanar da ku ba za ku taɓa ganewa ba. Ban yi haka don na tozarta ku ba, na yi haka ne don tsoron Ubangiji na. Ina son na nisanci duk wani abu da zai haɗa alaƙa ta da Zaid. To wannan karon ma Muhsin ya dawo, ko da ya turo kiranta cewa ta yi a ce ba ta nan. Baki isa ba, kin yi kaɗan, ki fito ki je ki sanar da shi ƙudurinki da bakinki. Bilkisu ta faɗa daga can tsakar gida. Sai ku ta miƙe, babu abin da zai hana ta aikata haka, zuciyarta ta ƙiƙashe. Gyale tazara ta lulluɓa a ka, ko ɗan kwali ba ta ɗaura ba, ballantana ta yi kwalliya kamar yadda ta saba. Kallo ɗaya mata gabansa ya faɗi, ta rame, idanunta sun kaɗa, sai wani kyau da ya ga ta ƙara. Ya yi murmushi, idan kike nan? Ta yi shiru, ya dai? Durƙusawa ta yi, ina yi ni? Lafiya ƙalau, ya amsa yana mai kallonta. Ina kika shiga jiya ne? Ba baba ya umarce ki da ki dinga sanar da ni in za ki fita ba? Kuma ai bai karasa ba saboda fashewa da wani irin kuka da ya ji ta yi. Duk ya gigice yana tambayar lafiya. Bata kula shi ba sai da ta yi mai isarta, ya ɗan ƙara matsowa dab da ita. Please ki min magana, na miki alkawari muddin matsalar ta wace zan magance ta. Ta ɗago idanunta waɗanda suka gaji da koɗewa saboda kuka. Ka yi haƙuri. Ya kika yi shiru, ke fa nake sauraro. Ta yi shiru zuwa wani lokaci, kurin kallonta yake yi, gabansa ya tsananta bugawa, yana fargabar abin da take ƙoƙarin sanan mishi. Ina son ka janye, ina son ka nemi wata. Me kika ce? Bai san sa da ya miƙe ba, ya shiga ƙoƙarin riƙo hannunta zai ɗago ta. Da alama bai san abin da yake ƙoƙarin aikatawa ba. Koma shi ya durƙusa yana lallashinta. In wasa kike yi kada ki sake, ba na so. Da dube shi a kai ka ce wallahi ba da wasa nake yi ba, ina son ka ƙyale ni, ina neman wannan alfarma, ba zan iya rayuwa aure da kai ba. Ya gama susu cewa in wata matsala ce wallahi zan magance ta, yi haƙuri, na roƙe ki, ba zan iya jure rashin ki ba, amma me yasa ba kya sona? Da tsananta kukanta, ina son ka wallahi ina son ka, auren ka ne kurum ba zan iya yi ba. Ya sanya murya, shikenan ba komai, nagode, zan je na duba lamarin, amma ki koma ki sake tunani please. Ya juya zai tafi, ya sake juyowa yana dubanta. Ta yi bala'in ɗaure masa kai. Amma me yasa baki saurin sanar da ni ba sai da na so mu raba katin ɗaurin aure? Ka yi haƙuri, na yi kuskure. Idanunsa sun yi jajir, shikenan. To a can ɗaya ɓangaren kaka ke cewa Abubakar, yau na tabbatar da shaidancin Nazma. To ni kan yanzu na gaji. Eh, ka je ka yi duk abin da ya dace saboda ta nuna babu wanda ya isa da ita. Kada ka ƙara kawo min maganarta, ba na son ka sake ambata min sunanta a nan. Ku je ‘yar ku ce, ba zai yi yarinya ƙwaya ɗaya ta dinga juya mu ba. Kaka ka yi haƙuri. Kada ka bani haƙuri, ji fa abin da ta aikata, wannan wani irin wulaƙanci ne da tozarci. Samu yarinya bata ji kunyar idanuna ba, ta nuna min tantirancin ta a fili, don haka na cire hannuna. Kai ma in ka ga ba za ka iya ba ballamunta ka zafafa ba, ka batta da uwarta su karata, kai in ma da hali ka bar musu gidan, ni na baka izini. Yadda kaka ya hau ba zai taɓa saukowa cikin ƙanƙanin lokaci ba. To a can kuwa Bombi ke tambayar yayansa Muhsin, yayana ban taɓa ganin ka cikin wannan yanayin ba, gaya min me ke faruwa? Ya ja tsaki. Nasma ce, ya ce da Bombi. Nazma kuma, me taimaka? Na rasa kanta, gaba ɗaya ta ɗaga hankalinta, sai dai in janye ba za ta yi aure na ba, ba ta sona a rayuwarta, duk ta burkice. Gaba ɗaya sak ya rasa me zai yi. To amma ta gaya maka dalili? Bata faɗa ba, yanzu zan sanarwa Kabir abokina ya shaida wa abokanmu an ɗaga bikin. A'a yaya, kada ka soma, ni ka ban lokaci zan je na same ta. Ka ƙyale ta, Kada mu tilasta ta, kaga karama ce, ba za ta fahimci duk abin da za mu gaya mata ba. Ina sani yaya, amma na roƙe ka ka bani nan zuwa jibi. To shikenan Zaid. Washe gari da sassafe ya yi ma gidan diren mikiya, kai tsaye kutsa kai babu neman iso. Suna zaune a tsakar gida dukkansu banda Nasma. Ya durkusa yana gaida Abubakar da Balkisu, sun sani gurin Nasma ya zo. Kafin ya roƙi alfarma hakan suka nuna mishi ɗakinta. Tana kwance rubda ciki, kuka take yi. Ya daɗe tsaye a kanta. Sallamar da yake ƙoƙarin yi ta makale a fatar bakinsa. Ya ɗauke kai daga kallonta ya dinga bin ko'ina na ɗakin da kallo cikin wani yanayi. Idanun shi tuni sun so mace ko da ƙwalla, wanda ya rasa dalilin yin hakan. Jikinta ne ya bata akwai mutum a ɗakin, sai ta ɗago kai. Takaici ya sa ta runtse idonta, tsam take buɗewa. Yi murmushi mai ciwo, sai ya tattaki zuwa inda take dire akan gwiwoyinsa. Ya daɗe a haka sannan ya kira sunanta, ki buɗe ido, ina son zan yi magana da ke wanda nake fatan ta zamo maganar mata ƙarshe. Ya dinga yi mata magiya sa'annan ta buɗe idonta baki ɗaya akan fuskarsa. Wani irin shock ya ji, da sauri ya ɗauki ido daga fuskarta ya sunkuyar da kai ya motsa labbansa a hankali. Na sani saboda tsanar da kika yi min ya sanya kike son yanke wannan hukuncin. To za ki yi nadama, kin mance in kin aure shi zan dawo ƙarƙashin ki? Kin mance in kika aure shi na daina samun duk wani cin hanci? Kin manta in kin aure shi zan zamo ƙasƙantacce? Ko kin manta za ki zamo babbar hajiya? Please, ki bari ki ga wannan lokaci. Ki bari wata ran na zo na durƙusa a gabanki na kama kafa da ke don karɓar wani abu a gurin yaya. Kin aurarsa ba zai baki dama duk ki fanshi abin da na yi miki ba. Sai juyi yana kallonta don ganin yadda magana ke shigarta. Idanunta a runtse sai faman zub da kwalla take. Ya jinjina kai, in kin aure shi duk zaki ga wannan ranar. Kin amince zaki aure yayana? Ya ƙarasa zancen cikin rawan murya. A karo na biyu ta sake buɗe ido, muradin ta ya bar mata ɗakin don dab take da tona asirin zuciyarta. Nasma, to in duk wannan bai yi miki ba, na miki alkawarin zan nisance ku, ba zan shigo rayuwarku ba. Ya haɗa hannayen shi biyu yana roƙonta. Na tsane ku, na tsane ku, ban so ba na yi. Ta faɗa cikin ɗaga murya har tsakar gida. Abubakar bai san sa'ad da ya afka ɗakin ba, kurum ya dinga jibgata. Sai Bambi ya tsalle ya shiga tsakani. Kafaffiyar ko gizo ba ta yi. Abubakar ya haƙuri, ƙuruciya ce. Ku ƙyale ni in kashe ta tun kafin ta kashe ni. Na zama yau sai na kashe ki, yau ko ni ko ke. Ya hankaɗa Bambi gefe, ya sake wa kanta cikin zafin nama, ya yi tsalle riƙe shi. Ki tashi ki fita, ya dinga faɗi. Ba kya ji ne? Na ce ki tashi. Na zama kin haukace ne? Kurun ta mishi ƙururu da ido har sai da zuciyarsa ta buga. Abubakar ya fincike ya sake wa kanta, idanunsa duk ya rufe. Kayan ɗakin Abubakar ya dinga ɗiba yana jefa mata yana surutai kamar taɓaɓɓe. Wani kofin ƙarau ya ɗauka zai kantara mata. Da sauri Bambi ya sufa ya kwanto jikinta, jika ke tasa ƙirjinsa sai jini. Ya dafe gurin, wayyo Allah! Nasma ta ce cikin dubansa. Yanzu ne ya tabbatar shi ne a ranta. Tausayinsu ya kama shi, Abubakar ya silale jika ke jib, ya zube a ƙas kamar matacce. Nazma ta kwala ihun kuka, Bilkisu ta shigo da gudu, da gani kuka ta ce, me ya same shi? Nasma kin kashe min miji, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bambi ya kinkime shi da ƙarfin sa ya da shi. A motar shi ya saka shi, Balkisu ta rufa mishi baya sai asibiti. To likitoci sun rufo mishi don ceton ransa, sun daɗe a kansu sannan ya farfaɗo. Sun tabbatar da jininsa ne mugun hawa. Sai da ya tabbatar da ya yi duk abin da ake buƙata ya dawo gidan. Tana zaune a inda ya bata, ya hau ta da bala'i ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba. Ya ɗora da faɗin duk kafiyar ki ba za ki kama kafata ba, Amma tuni na daɗe da ajiye makamaina, bin iyayena nake tamkar zan kwanta musu, ba na so su mutu suna masu tur da ni, amma ke a matsayinki ta mace ba za ki yi ladabi ba. Haba Nazma, yanzu dubi abin da kika janyo wa kanki da abbanki, wa gari ya waya. Zan fita, ki shirya na kai ki asibiti. To gaba ɗaya jikinta ya gama yin sanyi, haushin kanta take ji, wai me yasa mata aikata haka? Ya daɗe tsaye babu alamar za ta fito, tilas zai ƙara komawa. Tana nan zaune. Oke, ba za ki ba ko? Bata kalli inda yake ba. Kiran Muhsin ne ya shigo waya, shi ya san duk inda yake neman shi yake yi, tilas ya bar gidan. To Abubakar yana kwance a gadon asibiti ya hango tahowar Muhsin. Da sauri ya maida ido ya rufe, bala'in kunyarsa yake ji. Muhsin na lura da shi ya zauna a gefensa yana murmushi. Malam, ya jikin naka? Yayi kamar bai ji ba. Na san kana ji na, amma ina son ka sani tun kafin na san Nazma fa nake tare da ku. Rushewanmu da ita ba zai taɓa dangantakanmu ba. Sai miƙe, zan dawo an jima. To da yamma lis aka sallamo shi, sai Nazma ta ƙi fitowa, tana jin jama'a na ta zuwa duba ta, tsoro da fargaba duk sun rufar mata, musamman da ta ji muryar kaka. Sai bayan sallar magariba kaka ya miƙe yana ƙoƙarin tafiya. Yadda ta ga babu wanda ya bi ta kanta ya tabbatar mata da cewa sun cire hannu a kanta. Da gudu ta banka ƙofa ta duƙufa a gaban kaka tana kuka kamar ranta zai fita. Kaka ya kamar bai ji ta ba. Tarab ta riƙe kafafun shi. Na tuba, ku yafe min, wallahi ba zan sake ba. Cikin muryar kuka take maganar. Kaka ya sa hannu ya ɗago ta, ya fi zargin wani abu na bibiyar rayuwar jikar tashi, walau aljan walau asiri. Kaka, ka ƙyale ta, Nazma ba za ta taɓa sauyawa ba. A'a, har yanzu tana da damar da za ta gyara, lokaci bai kule ba. Sai mai da kallonsa gare ta. Shin kina kan bakanki na kin wannan aure? Sai ta kaɗa kai alamar a'a. Yi murmushi yana sa mata albarka. Allah sarki kaka yana matuƙar son jikar tasa, ko da ya fushi da ita ba ƙanƙani takan yi ta bashi tausayi. Dole yake soke makamansa da yake ɗauka a kanta. Albarka ya dinga sanya mata, ya juyo ga Abubakar yana yi masa nasiha, kada ka zafafa. Akwai nasarori cikin rayuwarta, sarai na san da haka, don haka abin da ya faru ya wuce. Kada na ji balle na gani. Tashi ki je. Tana fita ya koma ya zauna. Mu bi ta a sannu, Nazma wata irin bahagwar yarinya ce mai buɗaɗɗen ra'ayi. In ka zafafa, to fa za a maimaita abin da ya faru a baya. To haka dai ta lallashinsa har ya fahimci abin da kaka ke nufi. To masu haro, bar mu kwana a nan, sai a dakata yana ta ringin bata ɗauka ba, kila ta yi wa wayan nisa ne. Sai ta